Yi sai su yi tashin hankali. Ya ku al'umma, abinda dai nika yi muku ishara a nan shine ya kamata cewa kowane ɗalibin ilimi ya zama yana da wani tsari da yawa kai ne na har da Alƙur'ani, na har da hadisai, na har da wasu masail na fiqihu waɗanda za ka tattauna hadisan manzon Allah, ga abinda sahabbai sun ka ce game da hadisi kaza, ga abinda sun ka ce game da hadisi kaza. Ƙarshe abinda zan yi ishara gare shi shine mu ci gaba da addu'a. Allah yana kawo nasarori duk da ana samun jarabawoyi. Kun san irin jarabawar da mun ka samu arewacin Najeriya, maganar 'yan ta'adda. Kuma cikin taimakon Allah, ga maganganun da su Murtala Bello kayi, ga sunan Allah ya bayyana ma duniya gaskiyar al'amarin. Su Murtala Bello suna cewa su Bello Turji 'yan ta'adda ba wani wanda ya zalunce su, ta'addanci na sun ka zo suna yi. An ka samu wasu ƙarƙashin federal government suna cewa zalunta su an kai, ramuwar gayyata su kai. Aka zo ana son a yi 'yan sa kai a jihar Sokoto da Zamfara da Katsina da sauran jihohin arewacin Najeriya. An kai ta soke-soke cewa sai dai a yi sulhu. Dama mun ka ce wannan sulhun ba sulhun gaskiya ba ne, sulhu ne da ake yi tsakanin wasu masu jagoranci da 'yan ta'adda, a yi sponsoring ɗinsu, a ba su kuɗi. Don Allah, ta bayyana ko bata bayyana ba? To abinda zai ba ku mamaki, yau ga ƙungiyar Miyetti Allah nan Kautal Hore, ga ta nan ta yi mi, ta yi 'yan sa kai da kanta. Ashe sun yadda 'yan uwansu 'yan ta'adda na ko ba su yadda ba? Ashe sun yadda 'yan uwansu 'yan ta'adda na ko ba su yadda ba? Mu abinda muka cewa dole mu yadda duk wanda ya ta'addanci suna ne dan ta'adda. Amma magana a zo ana ba su kariya, ana cewa to a zo a zauna da su a yi mi, wai ai ga 'yan Neja Delta. Tsakaninku da Allah, 'yan Neja Delta mutanen su suka kashi da gwamnati suke faɗa suna fashe bututun mai, amma waɗanga su kashe ka, su kashe ɗan uwansu. Bahilla ne suna kama hilla ne ƴan uwansu ko ba su kamawa? So nawa sun hakama bahilla ce, sun ka aza mai tara, sun ka amshe mai shanu, sun ka amshe mai kuɗi. Don Allah, inda ramuwar gayyata suka yi game da wani abu da an kai musu, suna kashe ƴan uwansu? Mu abinda muka ce, Allah ya ƙara tona musu asiri, Allah ya ƙara tona musu asiri. Waɗannan ƴan sa kai da ake yi a jihohi, muna roƙon Allah ya ba su nasara, Allah ya taimake su, ya sa waɗannan gwamnonin su yi nasara. Wannan al'amari al'amari na da sai mun taimaka da addu'a. Abinda zai baku mamaki, kun san can baya akwai 'yan mata da an ka ɗauka 'yan makaranta a Jangebe. Gwamnatin tsohuwar gwamnatin Zamfara ta yi wuru-wuru, ta ce ai ta yi sulhu, ta amso su. An ka tambayi tsohon gwamna mi an ka ba su, a yace ba a ba su komi ba, sulhu an ka yi tsakanin su da 'yan ta'adda, sun ka mai da 'yan makarantar. Sai gashi BBC ashe tana nan tana bibitar 'yan ta'addar, ta yi hira da kwamanda guda daga cikin kwamandodin 'yan ta'addar da ake kira Abu Sani. Kila duk kun ga hirar, ana magana da shi, an ka ce game da 'yan matan nan me ke faruwa, mi an ka ba su, a kun ka bashe su? Yake hudin an ba su naira ɗaya ɗaya har miliyan 60. Naira miliyan 60, to ba shine tashin hankali ba. Aka tambaye shi, to mi kun kai da miliyan 60? Yace bindigogi sun ka ƙara sayi. Ashe tsakaninku da Allah, abin kunya na gwamnati ta kama sasanci da 'yan ta'adda, tana ba su kuɗi suna so makamai suna kashe mu, ko ba abin kunya bane? Yanzu ku diba yadda shugabanni sun ka gigice, wai Abuja cikin kwana 18 an ɗauki sama da mutum 60. Nice to munan cikin kwana 2 aka ɗaukan mutum 60. Ashe wai su mamakin suka yadda za a ɗauki mutum 60 cikin kwana 18. Nace to mu inda suna yi Abuja da da dama su sassauta ma talakawa, su koma can inda kuke don kusan halin da ake ciki. Kaji duk an ruɗe ana ta faɗin ‘yan ta'adda suna kaza. Mu wallahi haka mun ka saba, haka suka yi muna, su kashe na kashewa, su yi raping ɗin mata. Mu abinda muka ca, duk wanda ya ɗarme mai ‘yan ta'adda gindi, Allah ya tona mai asiri. Duk wanda ya ɗarme mai ‘yan ta'adda gindi, Allah ya tona mai asiri. Kuma mi zai hana ‘yan ta'adda ku gane su suna hituwa da bindigogi suna faɗin sai wani sai wani? Saboda sun san taimakon da ya musu, sun san taimakon da ya kai musu. Muna roƙon Allah. Kun san Murtala Bello yana cewa akwai turu zambirni, akwai su ko babu? Akwai turu zambirni ko babu? Muna roƙon Allah ya ƙara tona musu asiri. Ku ba dole ‘yan ta'adda su yi ta faɗin wani ɗan siyasa su ce sai shi ba, tunda ya ba shugaban su sarauta, ya ba shi sarauta ko ya ba shi sarauta ba? Mu abinda muka ca, gwamnatin Sokoto da gwamnatin Zamfara da gwamnatin Katsina, shirye-shiryen su na faɗa da ‘yan ta'adda, muna roƙon Allah ya sa musu hannu. Muna roƙon Allah ya ba su nasara. Duk wata matsala wadda za ta taso, Allah ya yi maganinta. Kuma wallahi na faɗa muku, babu yadda za a yi ɗan ta'addar da ka ba da umarni ya ce cikin kwana 3 ko kwana 4 a kawo mai naira miliyan 50, kuma a kawo mai, wai ka ce wai a zauna da shi. To a zauna da shi a bashi mi ya bari? Yanzu ku kalli 'yan ta'addar da sun ka ɗauki wani bawan Allah Abuja tare da iyalai ne. Ai duk kun ji labarin. Sun ka ɗauke shi da shi da ‘'ya'ya ne, sun ka riƙe, sun ka ba da wasu ‘'yan kwanaki, sun ka ce sai an kawo naira miliyan 60. Da sun ka ga abin bai, sai sun ka sake shi, sun ka ce ya zo ya biɗi miliyan 60. Ina ya ga naira miliyan 60? Lokacin da sun ka ba su ya cika, kun san abin da sun ka yi? Sai sun ka dibi ƙwalamar budurwa cikin ɗiya sun haka shi ta. Wannan yasa babban malamin musulunci Malam Isa Ali Pantami ya ga tausan wannan bawan Allah, sai ya nemo mai taimako na naira miliyan 50 ga wani aboki ne. Bayan ya nemo mai taimako na naira miliyan 50, an ka haɗa an ka ba su, sannan an ka yi mi, Sannan an ka sako bayan Allah. Tsakaninku da Allah, ɗan ta'addar da ya sanya kama mutane ya ce a kawo naira miliyan 50, shi kaka cewa wai a je a yi sulhu da shi? Kuma akwai abin mamaki, akwai maganganun da tsakani da Allah waɗannan maganganun ba su dace ba. Lokacin da kuna haɗa yaƙi, hatta yaƙi na musulunci, abin da ake so a jefa ru'uba ga zukatan waɗanda ake haɗa da su, haka ake so. Amma yanzu ɗauki misali, ko da sun kakai a yi sulhu da 'yan ta'adda, sai ka ce tun da an kasa ba a iyawa da su, a yi sulhu da su. Don Allah, waɗannan 'yan ta'adda ba jin za su yi cewa lalle ba a iyawa da su ba? Wa zai cewa gwamnatin Najeriya ba ta iyawa da 'yan ta'adda? Abinda za mu cewa, gwamnatin Najeriya da gangan ta yi kunnen uwar shagu, da gangan ta ƙyale ana kashi, don ba manya ake kashi ba. Tsakaninku da Allah, inda manya ake kashi ana kyalewa? To mu abinda muke roƙo, ya Allah ya kawo mana zaman lahiya. Ya Allah, waɗannan 'yan ta'adda muna roƙon Allah, Allah ya yi muna maganin su. To me bambanci tsakanin wai 'yan sa kai da an kai Sokoto da waɗanda an kai Zamfara da waɗanda an kai Katsina da waɗanda an kai Nasarawa? In dai har na Sokoto da na Katsina da na Nasarawa da na Katsina ba daidai na ba, ya an kai na Nasarawa sun ka zama daidai? Su hana Nasarawa hillani na tsintsa, haka sun ka tara sun ka ɗauka, amma kuma su waɗannan daidai na. Mu abin da muka ca, kowace ƙabila ta yi ta'addanci sunanta ta'addanci. Kuma me yasa wai ake zargin hillani? Me yasa ake zargin? Don daga cikin abin da aka cewa ana kashe waɗanda ba su je wasu gani ba, wannan gaskiya na. Amma missa ake samu wannan matsala? Na faɗa muku, duk ƙungiyoyin hillani ba su nuna tawaye ga abin da 'yan ta'adda suke yi. Tsakaninku da Allah, suna tawaye? Ba su nuna tawaye. Rashin nuna tawayen su, ƙungiyar Miyetti Allah so nawa sun ka taɓa fuskantar hukuma cewa 'yan ta'adda kaza daga cikin kabilan mu, mu muna ba da goyon baya a yi kaza? Rashin yin haka nan shi yasa mutane ke zargin suna nuna kabilanci. Wannan yasa kuma in an ka samu waɗanda ba su sani ba, sai su zo su afka ma wanda bai ji ba bai gani ba, wanda wannan kuskure na. Tsakaninku da Allah, sojojin Najeriya suna kuskure ko ba su kuskure? To tunda suna kuskure, in an samu wasu jami'ai masu taimaka ma jami'an tsaro sun yi kuskure, me ya kamata a yi? A ɗauki kuskure na. Amma to yanzu in mun ka ce 'yan sa kai a jaye su, to mun jaye 'yan sa kai, sai a bar 'yan ta'adda su ci su babu babbaka. Mu abinda muka ce, Allah ya muna maganin 'yan ta'adda. Kuma yanzu abinda ƙungiyar Miyetti Allah ta yi, to yanzu ta kama saiti, ta kama hanya. Na faɗa muku, Borno lokacin da Boko Haram ta hito, rashin ba da haɗin kai da mutanen Borno ba su yi ba, shi yasa an kai ta wahala. Da baya da sun ka ba da haɗin kai, don Allah an samu nasara ko ba a samu nasara ba? An samu nasara. Don haka abinda muka cewa, Fulani ku ba da haɗin kai ƴan uwanku daga ta'addanci. Ai mun faɗa, akwai Hausawa, akwai Inyamurai, akwai Yarbawa, amma tsakani da Allah ga yanzu arewacin Najeriya ba wanda ya kai ku yawa a cikin harkar ta'addanci. Saboda zaka ga mutum yana kiyo nai, an san shi mutumin kirki, yau da gobe sai ya ga wasu abokai ne can sun yi ƙungiya su bakwai, sun samu bindiga guda, sun tare hanya, sun anshi miliyan 10, shi ma sai ya tuma ya faɗa. So nawa kun ga an kama mutum ya faɗi cewa kaza an ka an so? Na faɗa muku akwai turuzan birni waɗanda suke control ɗinsu. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Allah ya kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya. Ya Allah, wannan da'awa Allah ka ƙara sa mata albarka. Ya Allah, ahli sunna wal jama'a Allah ka ƙara haɗa kawunan su. Ya Allah, ka kawo mana zaman lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.